الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah godiya da muka samu kanmu a wannan rana mai tarin albarka, ranar Talata, wacce ta yi daidai da ranar 19 ga watan Ramadan, hijira 1441, wanda ya daidai da ranar 12 ga watan 5, 2020 miladiya, don ci gaba da gabatar da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda muna karatu cikin Suratul Baqara. Wannan shine darasinmu na 154 a cikin wannan sura. Sannan kuma yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 224, faɗin Allah ta'ala: wala taj'alu Allah urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم.
Allah ta'ala ya ce: wala taj'alu Allah urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas wallahu samiun alim. Bayan ayoyin da suka gabata, wannan sura ta bayyana mana hukuncin wato saduwa da mace a lokacin da take al'ada, hukuncinsa kasancewarsa haramun. To kuma sai ta biyo bayan wannan da kuma ta biyo bayan wannan da bayani akan abin da ya shafi shu'unul usra, wato sha'ani na zamantakewa ta cikin gida. To sai ta ambaci hukuncin ila'i. Yanzu wannan gabar shimfiɗa ce na abin da za mu ci karo da shi nan gaba na hukuncin ila'i. Ce ila'i shine mutum ya yi rantsuwa cewa ba zai kusanci matarsa ba. To idan mutum ya yi rantsuwa ya ce ba zai sadu da matarsa ba, to akwai wani hukunci da shari'a ta tanada akan wannan. To a ayoyi na gaba za a yi wannan bayani. To amma sai aka yi shimfiɗa da maganar rantsuwa ita kanta. Ake son a yi maka bayani akan matsayin rantsuwa da hukunce-hukuncen rantsuwa kafin a kai zuwa ga bayanin hukuncin shi kansa ila'in, domin shi ma nau'i ne na rantsuwa. To sai Allah ta'ala ya ce: wala taj'alullaha urdatan li aymanikum, kada ku sanya Allah ya zamo kariya ga rantsuwoyinku. Kada ku sanya Allah ya zamo kariya ko kuma abin hari ga rantsuwoyinku, yadda malamai suka fassara. Kafin mu zo ga fassarorin da malamai suka yi ma wannan ayar, akwai asbabun nuzul da malamai suke ambata na saukar ayar. Imam al-Wahidi, kamar da malaman tafsiri suka kawo, ya ce ayar ta sauka akan sahabin na Abdullahi bin Rawaha, Allah ya kara masa yarda. Ya ce ya kasance ya samu wata 'yar tsama tsakaninsa da mijin kanwarsa, mijin 'yar uwarsa mai suna Bashir bin Nu'man al-Ansari. Wani ɗan abu ya shiga tsakaninsu, to sai ya rantsuwa, shi Abdullahi bin Rawaha ya yi rantsuwa cewa ba zai sake shiga gidansa ba, duk da gidan kanwarsa ne, amma ba zai sake shiga gidansa ba, kuma ba zai sake masa magana ba, kuma ba zai taɓa yarda ya yi sulhu tsakanin shi da shi ba. To a duk lokacin da aka yi masa magana akan wannan, to sai ya ce: a na riga na yi rantsuwa, tunda ko na yi rantsuwa ni ko ba zan karya rantsuwa ta ba. To sai Allah ya saukar da fala taj'alullaha wala taj'alullaha urdatan li aymanikum, kada ku sanya Allah ya zamo kariya ga rantsoyinku. Ibn Jarir shi ma ya fitar da ruwaya, yana cewa ayar ta sauka ne akan Abubakar Siddiq.
Ya ce ayan nazalat fi Abubakar Siddiq, ta sauka akan Abubakar Siddiq radiyallahu anhu a lokacin da ya rantsuwa, hina halafa Allah yunfiqa ala Mistah, a lokacin da ya rantsuwa ya ce ba zai sake ɗaukar ɗawainiyar Mistah ba, hina khada fi hadisil ifki, a lokacin da ya kutsa cikin abubuwa na jita-jita da ake yadawa game da kiran ƙarya da aka kirkira wa Nana Aisha. To kiran ƙarya da aka kirkira wa Nana Aisha wanda Alkur'ani ya shiga ya sauko ya wanke ta, wannan ƙarya da ƙazafi da aka yi mata, ƙazafin zina, to an samu munafikai da suka ɗauka suka yi ta yayatawa. To wasu ciki har da muminai, ka san tasirin jita-jita, har da muminai sai aka samu su ma suna tattaunawa akan wannan maganganun. To ciki har da Mistah. Mistah dan uwan shi Abubakar ne, dan uwansa ne kenan, dan uwan Aisha, yar uwarsa ce. In kowa ya sa baki a cikin maganar shi bai kamata ya sa baki ba, amma duk da haka ya sa bakinsa a cikin wannan maganar. To lokacin da Alkur'ani ya sauka ya wanke ta, sai na Abubakar ya yi rantsuwa akan cewa to ba zai sake ɗaukan nauyin Mistah ba, dama shi yake ɗauke da ɗawainiyarsa, ba zai sake taimaka masa ba. To sai Allah ya saukar da wannan ayar da wasu ayoyi a can cikin Suratul Nur, wanda Allah ta'ala ya ce kada ku sanya Allah ya zamo kariya ga rantsoyinku, da sauran dai asbabun nuzul da malamai suke ambata. Allah ta'ala ya ce wala taj'alullaha urdatan li aymanikum, kada ku sanya Allah ya zamo kariya ga rantsoyinku, an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas, wato domin kada ku yi aikin alkhairi ko kuma yin wani abu na takawa na kiyaye dokokin Allah ko kuma sulhuntawa tsakanin mutane. Sai ka yi rantsuwa ka ce kai ba za ka riga ka yi rantsuwa haka ba za ka yi wannan aikin na alkhairi ba. Allah ya ce kar ku yi haka. Kalmar al'urda a nan wato ta zo da tare da yi wa wato farkon ta damma, ta zo da wato ta zo da wazanin fu'ala, bi ma'ana maf'ul, nan ma'ananta wato maf'ul ce, nan ta zo maf'ul bihi, kama alqubda wal ghurfa duka wazanin su ɗaya. Suka ce ismun ne li kulli ma ya'taridu shay'a, suna ne na dukkanin abin da zai gitto ma wani abu, ma'ana zai kare wani abu, fayamna'u min alwusuli ilaihi, sai ya hana a kai ga wannan abu, ya kare shi ya hana a kai gare shi. Suka ce an tsago shi ne daga sanya abu, gitta abu akan hanya, daga nan aka samu ardu shay'i ala tariqi, ko wato ka ɗauko wani abu sai ka gitta shi haka akan faɗin hanya. Hanya ce da ake bi ana wuce, amma sai ka gitta wani abu akan hanyar ta yadda mutane ba za su iya tsallakawa ba. Fa yasiru mani'an linnasi min as-suluki wal murur, wannan abin da ka gitta akan hanya sai ya hana wa mutane bin hanyar da kuma shuɗewa ta hanyar. To daga nan aka ɗauko kalmar gitta wani abu akan hanya da zai hana wa mutane wucewa, to sai aka yi amfani da wannan kalmar akan duka wani abu da zai kare wani abu ya hana a isa gare shi. Laraba suna cewa fulanun urdatun duna alkhairi, fulanun urdatun duna alkhairi, wane kariya ne ga alkhairi, ma'ana ya kare, ya hana alkhairi ya iso gare ni, ko kuma wane ɗabi'ansa ce kare abubuwa na alkhairi. Wannan zargi ne, urdatun duna alkhair, wato ya zama kariya game da alkhairi, ai hajizun anhu, ya sha makance daga alkhairi, ya hana alkhairi ya iso. Suna faɗar wannan. Sannan kalmar ana itlaƙin ta akan abin da za a ajiye shi wanda masu koyan harbi ko masu musabaka ta harbi suke abin nan, kowa yake ƙoƙarin ya ga ya same shi. An gane abin da za a ajiye shi daga nesa, a ce mu ajiye wani abu can, kowa ya zo da kibiya, wanda ya same shi to shi ne wanda ya iya harbi. To wannan abin shi kansa ana ce masa urda, ana itlaƙin kalmar akan wannan. Sai an gane abin da za a ajiye shi can, kowa yana harinsa, kowa in ya zo da abin harbinsa shi yake hari. To duk abin da ake hari, to wannan shi ma ana ce masa me? Ana ce masa urda. A nan suke cewa fulanun urdatun linnasi, ai wane ya zama urda ga mutane, ma'ana mutane ya kasance kowa ya zo da mummunan abinsa sai ya jefa ma wani. Ma'ana idan mutum ya zamo wani haka, wani kara zube, kowa ya kwaso 'yan kayan shi sai ya zuba a kansa. Kasa akwai irin waɗannan mutanen wanda an kamar an tsane shi haka a cikin mutane, ko kuma ya zamo shi wani abu ne daban. Duk wanda ya zo da zarginsa shi zai yaɓawa, duk wanda ya jajabo shi za a yaɓawa.
To Laraba suna cewa, suna kiransa da suna urda, fulanun urdatun linnas, ma'ana ya wani ya zama abin harin mutane. Duk wanda ya kwaso wani mummunan abinsa ko wani zarginsa ko wani wane ne ɗinsa ko wani haushinsa, sai ya huce a kansa. To duk wannan ana kiransu da suna urda. Kaga fassara biyu aka bashi, ko dai zamo abin da zai kare wani abu ya hana a isa gare shi, sai mu fassara shi da kar kuma yadda Allah ya zamo kariya ga rantsoyinku ya hana ku aikin alkhairi, ko kuma ya zamo kar kuma yadda Allah ya zamo shine abin harinku, duk wani kankanan abu da babban abu in kuka tashi sai ku rantse da Allah. Ya zama duk wani abu ko bai taka kara ya karya ba sai kayi rantsuwa. To kada kuma yadda Allah wannan. To duka maganganun guda biyu malamai sun yi. Kalmar al'aiman da aka ce urdatun li aimanikum, lafazin al'aiman jam'u yamin ne, wanda ana itlaƙin sa akan rantsuwa da mutum zai yi ya rantse da Allah. Abin da yasa aka kira rantsuwa da wannan sunan, saboda su Larabawa sun kasance a wancan lokaci idan mutum yana son ya rantse akan wani abu kuma a yarda da rantsuwarsa, ya tabbatar da rantsuwarsa, ko kuma idan aka kulla yarjejeniya, dan haka suke, idan aka kulla wata yarjejeniya tsakani, to kowa yakan miƙo hannunsa na dama sai a ɗora a yi cappa, kowa ya miƙo hannunsa na dama a ɗora, an gane ko? Kowa ya ɗora hannunsa akan ɗan uwansa sai a riƙe. To sai wannan ya zamo kamar an ƙarfafa wannan alkawarin ne, ba maganan warwarewa. To sai ya zama hatta rantsuwa da mutum zai yi don ya ƙarfafa wani abu da yake so ya tabbatar, to sai ake kiransa da suna yamin. Ana ce masa alhalf, alhalfu, wato rantsuwa, alhalafu, a kira shi da suna alhalfu, a kuma kira shi da suna mai alqasmu, kuma ana kiran rantsuwa da suna yamin. Kenan duka sunayenta ne, sunaye na rantsuwa. To me dalilin da yasa ake ce mata al-yamin, jam'in ta ayman? Shine wannan abin da muka faɗa. Idan suka yi rantsuwa ko kuma suke son su tabbatar da wani alkawari da mutum ya ɗauka, to sai ya ɗora hannunsa akan na ɗan uwansa sai ya rantse. To hatta yanzu rantsuwa da ake yi, wadda ake yi sauran rantse-rantse kuma shi ma sai ake kiransu da suna alhalful yamin. Wannan shine dalilin da yasa ta samu wannan suna. Kalmar albirru da Allah ya ce wala taj'alullaha urdatan li aymanikum an tabarru, lafazin albirru shine fi'lul khairi, aikata alkhairi. Wato ku rantse da Allah an tabarru, domin kar ku aikata aikin alkhairi. Wa tattaqu, da kuma kiyaye dokokin Allah. Wa tattaqu, daga nan aka samu attaqwa. Wa tattaqu wa ana attaqwa shine ijtinabu shurur, wato kauracewa abubuwa na sharri. Sannan ya ce kuma wa tuslihu bainan nas. Al-islah bainan nas ana shine at-tawfiq bainal mutanazi'in, bainal mutanazi'aini, wato hadawa tsakanin masu jayayya guda biyu. Idan mutum biyu suna jayayya, kai ka san yadda zaka yi ka sulhunta su, ka haɗa kansu, ya zamo jayayyar da suke yi din ta gushe. Shi da al-islah bainan nas. To wannan shine ma'anar wa'annan kalmomin. Sai zamo a dunkule abin da yake nufi, kada kuma yadda Allah ya zama garkuwa ga rantsoyinku, ko kuma waccan fasara da muka yi, kada kuma yadda Allah ya zama abin harinku. Duk wanda ya ɗauko rantsuwarsa, wato da abin da ya taka karya da abin da bai taka kara ya karya ba, sai a ce za a rantse da Allah. Kenan a ma'ana ta farko shine wannan, la taj'alul halfa billahi ayyuhal mu'minun hajizan wa mani'an anil birri wat taqwa wal islahi bainan nas. Ya ku masu imani, kada kuma yadda rantsuwa da Allah ta zama wani shamaki ko wata kariya da za ta hana ku aikin alkhairi ko kuma takawa, abubuwa na bin dokokin Allah da Allah ya umarni. Wato kai rantsuwa ka ce kai ai kai rantsuwa ba za ka yi ba, wal islahi bainan nas, ko kuma abubuwa na sulhuntawa tsakanin mutane. Ka zo ka yi musu magana, wani ya baka haushi ko ya zage ka ko wani abu, ka ce ai ka rantse ba zan sake sulhu da wani ba, ko ba zan sake shiga tsakanin wani da wani in sulhunta su ba, ko kuma ni da wani ba zan sake wato shiri da wani ba. Mutum ya rantsuwa ya ce ba zai sake sulhuntawa da wani ba, abinda wani ya yi min ai ba zan sake sulhuntawa da shi ba. To Allah ya hana ka yi rantsuwa akan wannan. To me yasa aka yi wannan dokar? Saboda ya kasance mutane tun a wancan lokaci, idan aka kira mutum zuwa ga aikin alkhairi, aka ce wane kai aikata kaza, alhali wannan abun aikin alkhairi ne, shi kuma baya son ya aikata, to sai ya ce ni na riga na rantse da Allah ba zan yi ba, na riga na yi rantsuwa ba zan yi ba. To har yau zaka samu akwai masu irin wannan, wanda zaka zo wajen shi neman wani taimako ko wani bashi, sai ce ni na riga na yi rantsuwa ba zan sake bada bashi ba, ko na riga na yi rantsuwa ba zan sake kaza ba. To Allah ya hana irin wannan. Haka sai Allah ya hana ka rantse wato da Allah Domin ka hana wa kanka aikata wani abu na alkhairi. Wannan ma'anar da yawa daga cikin malaman tafsiri sun rinjayar da ita, kuma abin da yasa suka rinjayar da ita domin ita ce ta dace da ayar da za ta zo nan gaba, lillazina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'atu ashhur, tarabbusu arba'ati ashhur, ga waɗanda suke rantsuwa ba za su kusanci matansu ba, matan ta zauna tsawon wata 4. Can za a yi magana akan hukuncin wato rantsuwa ta ila'i, mutum ya yi rantsuwa ba zai sake kusantar matarsa ba. To kaga da wannan ayar sai ta zamo, in aka bata wannan fassarar, sai zama ta yi munasaba da waccan ayar ta gaba wadda za mu kai gare ta insha Allah. Kenan munasabar su, abinda zai abin wato dangantakar da take tsakanin su, Allah baya son mumini ya yi rantsuwa, wato ya rantse da shi. Allah baya son mumini ya rantse da shi irin rantsuwar da za ta hana shi aikata aikin alkhairi, kamar yadda Allah baya son mutum ya yi rantsuwa cewa ba zai sake kusantar iyalinsa ba. Domin idan ya yi rantsuwa ba zai sake kusantar iyalinsa ba, kaga shikenan sai ya zamo a wannan rantsuwar sai ta hana shi ya aikata wannan aikin alkhairi na kusantar iyalinsa. To kaga sun yi munasaba da wanda zai yi rantsuwa cewa ba zai aikata wani aiki na alkhairi ba, ko ma wani iri ne. To wannan munasabar suka kalla sai suka rinjayar da wannan fassarar, domin an samu hadisai waɗanda suke kwaɗaitarwa cewa idan mutum ya yi rantsuwa akan cewa ba zai aikata wani aikin alkhairi ba, daga baya sai ya ga aikata aikin alkhairin shi ya fi, to ya warware rantsuwar ya aikata aikin alkhairin. An samu hadisai, kaga su ma suna taimaka ma wannan fassara. Mutum ne ya rantse cewa ba zai yi kaza ba, ko kuma ya rantse cewa sai ya yi kaza, sai ga sabanin abin da ya rantse ɗin nan shine ya fi zama alkhairi, to sai ya warware wannan rantsuwa tashi, ma'ana ya aikata wannan abin da yake ganin shine alkhairi, ko kuma ya bar wannan abin da ya rantse cewa sai ya yi shi tunda ya ga ba alkhairi ba ne ko wani abu irin wannan, ya ga barin shi ya fi zama alkhairi, to sai ya yi mai, sai ya yi kafara, sai ya warware rantsuwarsa. Daga ciki akwai hadisin Abi Musa al-Ash'ari wadda Bukhari da Muslim sun ruwaito shi, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana cewa inni wallahi insha Allah la ahlifu ala yaminin fa ara la ahlifu ala yaminin fa ara ghayraha khairan minha illa ataita alladhi huwa khairun wa tahallaltuha. Annabi yake cewa ni wallahi in Allah ya so ba zan taɓa rantsewa da wata rantsuwa ba sannan in ga saɓanin abin da na rantse ɗin nan shine yafi zama alkhairi, face sai na aikata abin da yafi zama alkhairin kuma na yi na warware rantsuwata. To ashe haka ake so, ko da ka rantse din kaga yin yafi zama alkhairi, to sai ka aikata, sai ka warware rantsuwarka, sai ka yi kafara. Aya ta gaba za ta yi magana akan yadda za a yi kafara. Akwai hadisi shi ba wanda Imam Muslim ya fitar da shi a ingantaccen littafinsa daga Abi Huraira, Allah ya kara masa yarda. Manzo Allah yana cewa man halafa ala yaminin fara'a ghayraha khairan minha falyukaffir an yaminihi wal yaf'al alladhi huwa khair. Yake cewa dukkan wanda ya rantse akan wani, akan wata rantsuwa, ya rantse da Allah, ya yi rantsuwa, fara'a ghayraha khairan minha, sai ya ga sabanin abin da ya rantse ɗin nan ya fi abin da ya rantsuwa akan sa alkhairi, yace falyukaffir an yaminihi. Allah ya ce to yayi kafaran rantsuwar da yayi. To ya ake yin kafara? Aya ta gaba za ta zo ta yi bayani. Wal yaf'al alladhi huwa khair, sannan ya aikata abin da shi ne yafi zama alkhairi. Mun gane? Da haka kaga wannan hadisan kamar suna taimakawa wannan fassara da malaman farko suka yi. Sannan abin da muka faɗa cikin asbabun nuzul shi ma kuma kaga yayi kama da wannan, yayi kama da wannan abin da sayyidina Abubakar yayi da shi da abin da shi abin nan Abdullahi bin Rawaha yayi da abin da shi sayyidina Abubakar yayi da cewa ba zai sake ɗaukan nauyin Mistah ba, ba zai sake taimakawa Mistah ba. A can cikin suratul Nur Allah ya ce wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu
ولا يأتل أولي الفضل منكم والسعة أن يؤتي أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم.
Allah ta'ala ya ce wala ya'tali ulul fadli minkum, kada ma'abuta falala daga cikin ku, wasa'a da wanda Allah ya musu yalwa, su yi rantsuwa an yu'tu ulil qurba, cewa ba za su taimakawa wato makusanta ba, wal masakin da miskinai, wal muhajirin fi sabilillah da masu hijira dan ɗaukaka addinin Allah. Su ne irin su Mistah, kaga makusancinsa ne, dan uwansa ne, sannan miskini ne, sannan kuma yayi hijira.
To kada masu yalwa saboda wani dalili su yi rantsuwa cewa ba za su sake taimaka ma irin waɗannan ba. Wal ya'fu wal yasfahu, lalle su yafe su kawar da kai. Allah ya ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ko ba ka san Allah ya gafarta muku? Abubakar ya ce wallahi muna so. Allah ta'ala ya ce wallahu ghafurur rahim, to Allah mai gafara ne mai jinkai. To kaga wannan ya nuna ashe rantsuwa ce sai na Abubakar ba zai yi wani aikin alkhairi ba. To Allah ya saukar da aya yana cewa a haka ba daidai ba ne. Wanda ko malamai sun mayar da wannan ma ya zama sababin saukar wannan ayar. Dan aka a wannan ayar ta wannan fuskar da wayannan malamai suka fassara, kaga tana hanawa muminai, tana hanawa mumini wato yayi rantsuwa da Allah domin ya hana ma kansa aikata wani aikin alkhairi. Wannan ba daidai ba ne, domin abubuwa ne guda biyu suka rattabu a kanka, ga aikin alkhairi sannan ga girmama matsayin Allah. Ka riga ka girmama, ka rantse da Allah, kuma kana rantsewa da Allah ne domin kana ganin girmansa. Dama ita rantsuwa ana yin ta ne akan abin da kake girmamawa. Shi yasa wanda kafin zuwa musulunci zaka ga duk rantsewa suke da abubuwa wanda suke girmamawa. Mutum ya rantse da babansa ko kakarsa, ko ya rantse da Ka'aba, ko ya rantse da Lata da Uzza, ko ya rantse haka, duk abin da kake suke girmamawa. Su so suke su faɗi abin da zaka gamsu cewa da gaske suke. To da musulunci ya zo sai ya hana rantsuwa da kowa sai Allah. Man halafa bi ghairi llahi faqad ashraka. Dukkan wanda ya tashi, duk wanda ya rantse da wani Allah ya yi shirka. Man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Dukkan wanda ya tashi zai yi rantsuwa to ya rantse da Allah ko ya yi shiru. Haka a dokar musulunci ba a rantsewa da wani abu sai Allah. Duk abin da ka rantse da shi to ka aikata shirka, in dai ba Allah ba ne. Don haka wato da ya kasance to su a wancan lokaci suna rantsewa da abubuwan da suke rantsewa domin girmama shi. To kai ma yanzu baka da wani abu da kake girmamawa kamar Allah. To sai aka takaita rantsuwar ga Allah shi kaɗai. Da haka in za ka rantse, ka rantse da Allah shi kaɗai. To idan ka rantse da Allah, ka rantse da shi da dan kana ganin girmansa. An gane? To kenan ba ladabi ba ne kuma ka zo ka saba abin da ka rantse ɗin nan akan Allah. Ka rantse da Allah kuma ka zo ka saba wa abin da ka rantse a kansa. To sannan ga abu na biyu, ga aikin alkhairi, ita rantsuwar za ta hana maka aikin alkhairi. To yanzu wanne za a gabatar daga ciki? Wanne za a gabatar? To sai Allah ya zo sai ya umurce ka, ya umurce ka ya ce to yanzu in kai rantsuwa da ni to warware rantsuwar ka aikata, kar ka yi rantsuwar tun farko, kar ka yi rantsuwar da ni cewa ba za ka yi aikin alkhairi ba. Kuma in ka riga ka yi, sai manzo Allah ya ce warware ta, ka yi kafara, ka warware ta, domin warware ta din shi zai sa ka yi mai ka ci gaba da aikata aikin alkhairi. Amma in ka ci gaba da riƙe rantsuwar wai dan kar ka yi rashin ladabi ga rantsuwar da kai da Allah, sai zama shi wannan rashin warware rantsuwar amfaninsa ga kanka ne kai kaɗai, amma amfanin ci gaba da aikin alkhairi zai shafi al'umma gaba ɗaya. To shi kuma ana kallon abin da yake amfaninsa mai bazuwa ne ga wasu fiye da abin da zai takaito a kanka kai kaɗai. To shi yasa sai musulunci ya rinjayar da wato yin aikin alkhairin ka yi kafara ya fi fiye da ka ci gaba da tsare rantsuwarka ka ce kai ba za ka yi kafara ba. To da haka wannan shi ne fassara ta farko da malamai suka yi mata. Da haka sai zamo li'aimanikum ɗin nan muta'alliqun ne bi urda, an alakanta shi yana da alaka ne da kalmar urda. Faɗin sa an tabarru wa tattaqu wa tuslihu maf'ul ne li ajalihi, ai wato ai la taj'alu al-halfa billahi sababan fil imtina'i an amali al-birri wat taqwa wal islahi bainan nas. Kada kuma yadda rantsuwa da Allah ya zama sababi game da hanawa kanku, game da hannuwa game da aikata aikin alkhairi ko takawa ko sulhu tsakanin mutane. Fa'inta ta biyu da malamai suka yi akan waccan fassara da muka ce kalmar urda ana itilaƙin ta akan abin da zaka ajiye da za a ajiye shi daga nesa, kowa yana harinsa, kowa yana harinsa, yana harbinsa. To su kuma sai suka wanda suka tafi akan wannan fassarar sai suka ce to ma'ananta kenan la taj'alu ayyuhal mu'minuna ismallahi ta'ala hadafan li aymanikum, kada kuma yadda sunan Allah wato shine abun hari ga rantsoyinku, ya zama kowa ya jajibo rantsuwa shi kawai ya mayar da sunan Allah kawai abin da zai fake, abin da ya dace da abin da bai dace ba zai rantsuwa da Allah. Da haka sai ya zama kuna yawaita rantsuwa da Allah a cikin abin da yake gaskiya da ba gaskiya ba. To da idan aka mayar da sunan Allah wato abin ai ta rantsewa da shi, ai ta rantsewa da shi a cikin abin da ya dace da bai dace ba, abin da bai dace ba, to sunan Allah ne ake ragewa mai, ake ragewa kima. Shi yasa yanzu musulmi zaka ga dan ka rantse da Allah ko aka bai kawo ka ba, ya fi son ka rantse da doguwa ko ka sha takwasara Ko ka sha abin nan wane ne, ko ka rantse ka sha kwaran kwatsa ko aradu ko wani abu irin wannan, ya fi gamsuwa. Amma dan ka ce wallahi, shi ji yake kai anya me yasa? Saboda yawan rantsuwar da aka yi ta yi da Allah har ya zamo mutane sun daina ganin wannan abu. To shine abin da ake wa gudu. To kada a yawaita rantsuwa da Allah akan abin da yake daidai da abin da ba daidai ba, wanda wannan kuma zai janyo matsaloli da yawa. Da haka kuma rantsuwar ya zama wai za ka yi ta ne ko da da niyyar ka aikata aikin alkhairi ne, ko da da niyyar wani abu ne na takawa ne, ko da da niyyar sulhu ne tsakanin mutane. Kada a mayar da rantsuwa da Allah ya zama abin da za a yi mayar da shi shine abin hari a koyaushe. Rantsuwa da Allah, cikin komai za a rantse da Allah, a cikin komai sai an rantse da Allah. To wannan zai bayu zuwa ga wato rage wa sunan Allah tasiri a cikin zukatan mutane. Domin na farko sha'anin wanda zai yawaita rantsuwa, duk wanda zaka ga yana da yawan rantsuwa, to zai dawo mutane ba sa gamsuwa da rantsuwarsa, ba a amintuwa da kai. Inda ka zo mai yawan rantsuwa, in har ka zamo mai yau komai sai ka rantse, to sai ta kai yanzu in ka yi rantsuwar ma mutane ba sa gamsuwa saboda ta zama ɗabi'arka. Amma wanda ba a saba ganin yana rantsuwa ba, sai ranar aka ga ya ce wallahi tallahi, to zaka ko ya ji a jikinsa. Amma wanda an san ko hira ake wallahi tallahi billahi lazi kaza ya faɗa dan billahi, an san ɗabi'a shi ce. To yanzu ko da gaske ya zo ma ya rantse, ba za a yadda da wannan ba, sai zama ba za a yadda da shi ba ko ya yi rantsuwar. Shi yasa Allah ta'ala ya zargi masu yawan rantsuwa, ya ce wala tuti' kullu hallafin mahin.
ولا تطع كل حلاف مهين.
Allah ya ce kada ka yi da'a ga dukkan mai yawan rantsuwa wulakantacce. Kaga sai Allah ya zargi mai hallaf. Kaga hallaf siga ce ta mubalaga, mai yawan rantsuwa. Kada ka yi da'a ga mai yawan rantsuwa. Sannan Allah ta'ala ya yi umarni cewa mu kiyaye rantsuwoyinmu, wahfazu aymanakum, ku kiyaye rantsuwoyinku. To kaga Allah ya ce ku kiyaye, ma'ana kiyayewa ku daina yawan yin rantsuwa. Shi yasa Razi a tafsirin sai kita wal hikmatu fil amri bi taqlil al ayman, hikimar da ta sa Allah ya yi umarni cewa a takaita yawan rantsuwa, ya ce anna man halafa fi kulli qalilin wa kasirin billah, dukkan wanda zai kasance ɗabi'arsa ce rantsuwa a cikin duk kankanan abu da abu mai yawa sai ya rantse da Allah, to in talaqa lisanuhu bidhalik, harshensa zai zamo ya saba da rantsuwa, ɗabi'arsa ce rantsuwa. Da haka sai kasance wala yabqa lil yamini fi qalbihi waqa'un, sai zama yanzu rantsuwa ba ta da wani tasiri a zuciyarsa. Rantsuwa zai zama ba ta da tasiri, haka kawai yake sakinta. To sai ya zamo in yayi rantsuwar ba za a aminta da shi ba, kuma zai iya yiwuwa saboda sabo da yi da yawan rantsuwar, hatta abin ko da ƙarya ne zai iya rantsuwa a kansa, saboda rantsuwar ta riga ta zane masa jiki, baya jin tasirinta a zuciya. In ya rantse da Allah baya jin wani damuwa. To sai ya zamo hatta akan ƙarya ma zai iya rantsuwa. To idan har mutum zai iya rantsewa akan ƙarya, a bayar da kuma rantsuwa a wato wani abin wasa, to fa yahtallu ma huwa al-ghardu al-asli fil yamin, to sai ya zama manufar rantsuwa ta asali to sai a neme ta a rasa. Wannan sai kawo tasgaro ga manufar rantsuwa ta asali, domin manufar rantsuwa na asali shine ka rantse da Allah domin a yarda da magananka, domin a gamsu da kai, a aminta da kai, saboda kana ganin girman Allah, kuma an san cewa yadda kake ganin girman Allah ba za ka rantse da shi akan ƙarya ba. To idan mutane suka bayar da wannan rantsuwar ta zama ɗabi'arsu, to sai ka ga yanzu ko da an rantse ɗin, rantsuwar ba ta yin wani tasiri. Sannan kuma koyaushe a duk lokacin da ya kasance ɗan adam yana girmama Ubangiji, yana yawaita girmama Ubangijinsa, to ibadansa za ta fi mai samun kamala, ibadansa za ta fi samun kamala. To yana daga cikin kamalar girmama Allah shi ne ya kasance ambaton Allah shi ne mafi girman abu a wajenka. Da zaran an ambaci Allah, to za ka ji wato abin ya yi maka tasiri a jikinka, za ka ji zuciyanka ta girgiza. To idan ka mayar da Allah abin rantsewa a cikin duk wani al'amuranka na duniya ko wata buƙatar ka ta duniya, sai zama baka girmama Allah ba kenan, ba maganar girmama Allah. Ka mayar da Allah kawai shikenan abin rantsewa cikin abin kankane babba za ka rantse da Allah. To ina girmama Allah a zuciyanka?
To sai ya zama wannan yawan abin da kake yi a ƙarya ka rantse da Allah, akan gaskiya ka rantse da Allah, akan kankanan abu ka rantse da Allah, akan babban abu ka rantse da Allah, to sai ya zama girman Allah ya fita daga zuciyanka. Ita kuma girmama Allah kuma shine yake sa wa ibadanka kamala. A duk lokacin da ya zo babu ta'zim a cikin zuciyanka game da Allah, to ibadanka ma za ta samu matsala. Haka dukkan wanda baya ganin girman Allah, to bai iya bautawa Allah yadda ya kamata. To yawan rantsuwa da Allah akan kankanin abu da babban abu da kaza da kaza, to yakan rage matsayin Allah a zuciyar bawa. To shi yasa sai Allah ya hana a yawaita rantsuwa da shi a cikin dukkanin al'amura. Da haka in za ka yi rantsuwa, to ka tabbatar cewa rantsuwa ce wadda take mai matuƙar muhimmanci, kuma akan abu mai muhimmanci wanda kake so ka gamsar da mutane a kai, to a lokacin ne za ka yi rantsuwa, ba kowane irin kankanin abu ba. Da haka da Allah ta'ala ya ce an tabarru, sai zama nan illa ce li hazan nahi, nan ta'alil ne li hazan nahi, ai iradatu an tabarru, da nufin wai ku aikata wani abu na alkhairi ko kuma da wani abu irin wannan, ko wani takawa ko wani abu ka, to an hana ka ko da wani aikin alkhairi ne kake son ka yi, to kada ka zo kana rantsuwa ta ƙarya ko kuma ka yawaita rantsuwa akai. Kar ka yawaita, ko da akan aikin alkhairi ne, ko da akan takawa ne, ko da akan sulhu ne, to kan rantsuwa ta yi yawa. Domin idan ta yi yawa, to za ta yi tasiri nan gaba, ko da ka zo ka yi irin wannan rantsuwar ba za a samu abin da ake buƙata ba. To da wannan sai ku kasance ya ku muminai, ta hanyar rashin yawan rantsuwa da Allah, sai ku kasance barratan atqiya muslihina, sai ku zamo mutane masu aikin alkhairi, masu takawa, masu gyara tsakanin mutane. Saboda ba a san ka da yawan rantsuwa ba. Duk da ka zo ka yi rantsuwa, to rantsuwa ka za ta yi tasiri wajen kawo gyara. Ba a san ka da yawan rantsuwa ba, duk ranar da ka yi rantsuwa akan wani abu na takawa, to mutane za su gamsu su ce eh, tun da kaga wani ya rantse, to wannan abin da ya faɗa gaskiya ne. Haka ɓangaren abubuwa na aikin alkhairi, idan har aka ga ka rantse, to an san wannan abin lallai tabbas haka yake, zaka ga mutane sun gamsu. To rashin yawan rantsuwa to zai taimaka wajen samun albir wa taqwa wal islah bainan nas. To wannan shi da fassara ta biyu da malamai suka yi. To wannan fuskar ita ma da yawa daga cikin malaman tafsiri sun ce fuska ce tana da kyau a fassara ta da wannan fuskar, shi ma wannan ya dace, kuma ba cin karo tsakaninsu, babu cin karo tsakanin fassarorin guda biyu. Domin Allah ta'ala yana hana mu mu mayar da rantsuwa da shi shamaki da kariya daga aikin alkhairi. Allah ya hana wannan, kar mu mayar da rantsuwa da Allah ta zamo shamaki ko kariya a gare mu da za ta hana mu aikata aikin alkhairi. Kuma kamar yadda a lokacin a mamtan a wannan lokacin kuma Allah yake wato hana mu yawaita rantsuwa da shi fi kulli azimil umuri wa haqiriha, a cikin dukkanin babban abu da kaskantaccen abu sai an rantse da Allah, shi ma Allah ya hana wannan. Kenan ba cin karo da juna tsakanin fassarorin guda biyu. Duka fassarorin guda biyu zaka ga kowace tana da muhimmanci. Kar ka sanya Allah shamaki ga aikin alkhairi, ka rantse da Allah dan kaka yi aikin alkhairi, ka rantse da Allah domin kada ka aikata wani aiki na alkhairi ko kuma takawa ko sulhu tsakanin mutane. Har kar ka mayar da Allah abin yawaita rantsuwa da shi a cikin abu mai daraja da maran daraja, hatta wajen gaishe gaishe, hatta wajen menene, ya zama an mai da rantsuwa da Allah wani abu haka na wasa, ko kuma an mayar da shi abin da baya da wani tasiri, har mutum ya je ya rantse da Allah ba za a yarda ba, amma in ya rantse da wani halittar Allah za a fi yarda. To kaga wannan an samu matsala. In ka rantse da Allah a kasa gamsuwa, amma kana rantsewa da takwasara ko ka rantse da aradu sai kaga mutane sun gamsu. Me ya janyo wannan? Yawai rantsuwa da Allah har aka cirewa mutane tasirin wannan rantsuwar daga cikin zukatansu. Da haka a nan akwai hani da Allah ya wa mutane su mai da rantsuwarsu ta zamo garkuwa ga aikin alkhairi. Sannan kuma wannan hani yakan zamo hani ne na haramci idan har rantsuwar ta hana ka aikata wajibi. An gane hanin? Idan har rantsuwar ta hana ka aikata wajibi, ka rantse ba za ka yi kaza ba, alhali wannan abin wajibi ne ka yi shi, to rantsuwar ta zama haramun. Mun gane wannan? Rantsuwar ta zama haramun. Sannan ana zaburar da mu akan aikin alkhairi da takawa da sulhu tsakanin mutane. Kamar ana zaburar da mu ne mu zama masu aikin alkhairi, mu zama masu takawa, mu zama masu ƙoƙarin sulhunta tsakaninmu, kamar da ayoyi da yawa suka yi bayani. Fuskar da ta sa aka fahimci hakan, a yayin da Allah ya hana ka ka bayar da rantsuwa da shi ta zama shamaki ga aikin alkhairi, To min babi aula kuma ya zamo kai, wato min babi aula idan baka rantse ba kai aikin alkhairi. Ban sani ba ina yi ta'abiri da kyau. Idan har Allah ya ce rantsuwa da shi kar ta hana ka aikin alkhairi, to ina kuma ga baka rantse ba? Ai in baka rantse ba din ne ya kuma kamata ka yawaita. An gane? Wanda ya rantse ma an ce kan rantsuwar ta hana ka aikin alkhairi, to ina ga wanda bai rantse ba? Kaga wanda shi bai rantsuwar ba shi ya kamata ya fi kowa yawan aikin alkhairi. Shi wannan ya ma yi rantsuwa, alhali rantsuwa tana hana yin abu ko? To shi ya yi rantsuwar an ce kar rantsuwar ta hana shi, to ina ga wanda ma bai rantse ba? To kaga nan kamar zaburarwa ne gare mu cewa mu zama masu yawan aikata alkhairi. Sannan akwai nuna falalar sulhu tsakanin mutane da ya ce wa tuslihu bainan nas. Dan abin da zai nuna maka falalarsa, bayan an ambaci albir kuma sai aka ambaci al-islah bainan nas, tare da cewa al-islahu bainan nas din yana cikin albir din, domin albir ya ƙunshi hatta islahun bainan nas ya shiga cikin kalmar albir, amma sai aka ware shi daban aka ambace shi. Suka ce wa tansisu ala shay'i ba'da ta'mim yadullu ala al-inayati bihi wal ihtimami bihi. Wato ambaton abu a nassanta shi a ambace shi bayan yana cikin umumi, wannan yana nuni zuwa ga kyakkyawar kulawa da aka bawa abun da kuma himmantuwa da aka yi game da abu. Ana son a nuna maka muhimmancin abu. Da haka ko shakka babu sulhu tsakanin mutane yana daga cikin al'amurra masu muhimmanci, saboda abu ne da yake haɗe al'umma wuri ɗaya, yake hana rabuwar kawuna, wanda kuma haɗuwar al'umma wuri ɗaya da haɗin kan al'ummar musulmi shine abin da zai sa su samu ci gaba a rayuwarsu. Shi yasa duka dokokin musulunci in ka duba yana daga cikin manufofin musulunci shi ne haɗuwar kai kan al'ummar musulmi ya zama wuri ɗaya, su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. To kaga sulhu tsakanin mutane yana da wannan tasirin, shi yasa aka ware shi daban aka ambace shi aka ce wa tuslihu bainan nas. Sabanin abin da mutane suke yi a yau na ƙoƙarin raba kawunan mutane, ƙoƙarin raba kawunan mutane ta hanyar annamimanci ko ƙarya ko ƙazafi. Mutane zaka ga yau abin da ake son a yi aka gina musulunci yana daga cikin manufofin shari'ar musulunci, haɗuwar kai, a haɗa kai, a haɗa kan al'umma wuri guda. To yanzu kuma wasu sai suka mayar da raba kan al'ummar shine sana'arsu. Shi wani duk inda ya tsugunda zai ci mutuncin wane, zai zargi wane, zai ɗauko maganar wane ya kai ma wancan, ya ɗauko maganar wancan ya kai ma wancan, dai ya haɗa su. Shi dai bai sai ya ga an zauna lafiya. Tsakanin aboki da aboki ya kansu ya haɗu, ƙoƙari yake raba su. Tsakanin mata da miji ya ga Allah ya haɗa zukatansu, so yake raba su. Tsakanin uba da ɗa, tsakanin kaza, annamimanci. Shi yasa manzon Allah a hadisi yake cewa la yadkhulul jannata namamun, dukkan annamimi baya shiga aljanna. Wane ne annamimi? Wanda yake tasiri wajen rabuwar kawunan mutane ta kowace hanya ka bi ka raba tsakanin wane da wane da niyya, kai haka da niyyar ka raba su, ka je kai wannan abun har kuma ka zo ka raba su, to ka shiga daga cikin annamimai, wanda kuma manzon Allah ya ce ba sa shiga aljanna. Allah ya ce wala taj'alullaha urdatan li aymanikum, ya ce an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas, ya ce wallahu sami'un alim. Lalle Allah sami'un mai ji ne, alimun masani. Ai sami'un lima yuqalu, Allah mai ji ne game da abin da ake faɗa, alimun bi kulli shay'in, ko masani ne game da dukkanin komai. Duk abin da zaka faɗa Allah yana jin ka, rantsuwa ce menene Allah yana ji, sannan ko masani ne game da dukkanin komai. Kaga a nan an tabbatar wa Allah sunaye guda biyu, sunan as-sami da kuma al-alim. Kuma ƙarƙashin kowanne akwai sifa, akwai sifa ta ji, akwai sifa ta ilimi. Sannan kuma kowanne yana kunshe da abubuwa na hukunce-hukunce da suke ƙarƙashinsa, wanda wato mutum zai yi, za su yi tasiri akan mutum. Sanin cewa Allah yana jin ka, wannan zai sa ka yi aikin alkhairi da ya sa ka, tunda ka san yana ji. Zai sa kuma ka bar abubuwa na sharri tunda ka san yana ji. Tunda ka san Allah ya san duk halin da kake ciki, to wannan zai sa ka yi abin da yake so, ka bar abin da ya hana. A cikin wannan kuma akwai tsoratar da mutane gaba da sabawa umarnin Allah, tunda Allah ya ce inna Allaha sami'un, haka ne, wallahu sami'un alim. To kamar ana cewa ka shaidinka da sabawa Allah, domin saba masa, idan ka saba masa yana jinka, sannan duk abin da zaka aikata yana ganin ka. Haka kenan ka ji tsoron sabawa Allah, kamar tsoratarwa ne, tahdidi ne, tsoratarwa ne, ka ji tsoron sabawa Allah domin yana jinka, sannan kuma ya san halin da kake ciki. Sannan kuma a lokaci guda akwai kwadaitarwa. Duk abin da kake yi na alkhairi Allah yana ganin ka, Allah yana jin ka. Duk abin da ka faɗa na alkhairi Allah yana jin ka, kuma duk abin da ka aikata na alkhairi Allah yana sane da shi. Kaga akwai kwadaitarwa, akwai tsoratarwa. A taƙaice Allah ya ce wala taj'alullaha urdatan li aymanikum, kada ku sanya Allah ya zama kariya ga rantsoyinku, An tabarru wa tattaqu, domin kada ku yi aikin alkhairi ko kuma kada ku yi takawa, ku yi wani abu na takawa, wa tuslihu bainan nasi, domin kuma kada ku yi sulhu tsakanin mutane. Wallahu sami'un alim, shi kuma Allah sami'un mai ji ne, alimun kuma wanda yake masani. Sai Allah ta'ala ya ce la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum.
لا يؤاخذكم الله بلغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم.
Ya ce la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum wallahu ghafurun halim. Allah ta'ala ya ce la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum, Allah baya kama ku da yasasshiyar magana a cikin rantsoyinku. A wannan kamar yadda Ibn Ashur yake cewa isti'nafin ne bayani, wato ci gaban bayani ne, wato ci gaba da bayani ne akan ayar da ta gabata. Ce li'anna al-ayata sabiqa lamma afadat an-nahya an at-tasarruf fil halfi, aya da ta gabata a yayin da ta fa'idantar da hani game da gaggawa wajen rantsuwa, Allah ya hana gaggawa wajen rantsuwa, aw an ittikhazil ayman hajizan an amal alkhairi, ko kuma ta hana kada mutum ya riƙi rantsuwarsa ta zamo shamaki ga aikin alkhairi. Sai ce kanat nufusu sami'ina mushawwiqa ila hukmil yamin, sai kasance zukatan masu sauraro za su kasance cike da shauƙi, za su kasance cike da shauƙi zuwa ga hukuncin rantsuwa. To idan mutum ya rantse, menene hukuncin rantsuwar? Allati tajri alal alsila biduni qasdin, irin rantsuwar da take gudana tunda an hana yawan rantsuwa, an hana kuma kamar da rantsuwa ta zama garkuwa ga aikin alkhairi. To yanzu wani zai yi tunanin irin rantsuwar da muka saba yau, duk magana lahiya lau wallahi, ila gida lahiya lau, daga ina kuke lahiya lau, ya aiki lahiya lau wallahi, ya jiki lahiya lau, sabai walla, aka mayar da shi abin nan ba ni sabai wallahi, aka mayar da shi duk magana dai wallahi wallahi wallahi. To irin wannan rantsuwar suna son su ji menene hukuncinta, tunda abu ne wanda baki ya saba da shi, harshe ya saba da shi. To sai Allah ya bayanin hukuncin wannan, aka ce la yu'akhizukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum, Allah baya kama ku da yasasshiya daga cikin rantsuwoyinku. Al-mu'akhaza a nan mufa'ala ce min al-akhzi, ma'ananta al-muhasaba aw al-mu'aqaba aw al-ilzam bil wafa'i biha. Ma'ana Allah baya kama ku, ma'ana ya muku hisabi ko ya muku uquba ko ya lazumta ku cewa sai kun cika wannan rantsuwar. Allah baya kama ku da wannan inda rantsuwar yasasshiya ce, ko kuma ya kasance al-mu'akhazatu bil uquba ko kuma al-mu'akhazatu bi ilzamil kaffara. Haka Usaimin ya faɗa a tafsirinsa. Kenan tana da ma'anoni guda biyu. Al-mu'akhaza ana ya ce laha ma'ana yani, tana da ma'anoni guda biyu. Ɗaya daga cikin al-mu'akhazatu bil uquba, ba za a kama ku a yi muku uquba ba. Na biyu kuma al-mu'akhazatu bi ilzamil kaffara, ba za a kama ku a lazumta muku kaffara ba. Kenan yasasshiyar rantsuwa ba za a rubuta maka zunubi akan ta ba, sannan kuma ba za a ɗora maka kafara ba. To kalmar allahu da aka ce la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi, lafazin allahu shi da al-kalamu saqit, magana wadda take yasasshiya, allazi la ya'taddu bihi wa la yasduru an fikrin wala rawiya, maganar da ba a lokacin da mutum yake faɗanta ma baya kawo ta aka, baya tunani game da ita, hankalinsa ma baya kawo magana mai yake cewa, bar yana faɗanta ne haka kawai ba tare da ya ƙulla wani abu game da ita a zuciyarsa ba. Irin wannan magana ita ake kira allahu. Masdar ne na laga yalghu wa yalghi, suka ce asalin sama daga kukan tsuntsu ko kukan dabbobi. In tsuntsu yana kuka kaga ba wani ma'ana yake da shi ba a wajen ka kai mai sauraro. Don haka Allah ta'ala ya ce to irin wannan rantsuwa da kuke yi wadda baki ya saba ana faɗarta ba da niyyar kulla rantsuwa ba, to Allah baya kama ku da ita. Kalmar al'aiman jam'u yamin ne, wanda shine alqasmu. Shi kuma alqasmu ma'anansa ta'kidu shay'i bi dhikri mu'azzamin bi sigatin makhsusa, shine ma'anar al-yamin, jam'in sa ayman. Karfafa abu, ta'kidu shay'i bi dhikri mu'azzamin, ƙarfafa wani abu ta hanyar ambatan wani abin girmamawa, bi sigatin makhsusa, da wata siga keɓantacciya.
Wanda wannan sigar ita ce amfani da wawun ko ba'un ko ta'un, ka ce wallahi ko billahi ko tallahi, duka ana yin rantsuwa da wannan. Asalin harafin rantsuwa ba'un ne, billahi, kamar da Ibn Ashur ya faɗa, amma sai aka yi ilhaƙin wawun da ta'un da shi, ya zama ana iya rantsuwa da wallahi da wawun, ana iya rantsuwa da ta'un, wallahi, billahi, tallahi. To sai zama ma'anar wannan jumlar ay la yu'aqibukum Allahu ta'ala wa la yalzimukum bi kaffarati ma sadara ankum min al-iman al-laghi, min al-ayman al-laghiya, fadlan minhu subhanahu wa ta'ala wa karaman. Allah baya kama ku, baya yi muku uquba, kuma baya lazumta muku kaffara dangane da abin da ya bijiro daga wajenku na yasasshiyar rantsuwa, saboda falalarsa da kuma karramawarsa. Rantsuwar da kake yasasshiya wadda baka kulla niyyar rantsuwa ba, Allah baya kama ka akai ya maka uquba ko ya maka azaba. Yaminul lagwi, kamar da muka faɗa, ita ce rantsuwar da take bijirowa daga bakin mutum, harshe ya faɗe ta bisa ga al'ada ba tare da niyyar rantsuwa ba. Malamai sun ambaci surori na irin wannan rantsuwar, wato salo nata salo daban-daban. Ibn Kasir a tafsirinsa yana cewa ya hakaito ko kuma ya kawo abin da Ata ya rawaito daga Nana Aisha. Nana Aisha tana cewa allahu fil yamini, wato yasasshiyar rantsuwa, huwa kalamun rajuli fi baitihi, shine maganar da mutum zai yi a gidansa tsakaninsa da mutanensa. Kalla wallahi, bala wallahi, kalla wallahi, kalla wa a'a wallahi, bala haka ne wallahi. Irin wannan rantsuwa da an saba yi cikin tattaunawa. Ce wa fi ruwayatin, a wata ruwaya, ci an Zuhuri an Urwa, daga Zuhuri daga Urwa, an ha daga Nana Aisha tana cewa allahu fil yamini huwa ma yakunu bainal qaumi yatadaruna fil amri ay yunaqishuna wa yatazakaruna fihi. Tace yasasshiyar rantsuwa shine rantsuwar da mutane za su yi a yayin da suke munakasha, suke tattaunawa a tsakaninsu. To irin maganganun da suke yi, fa yaqulu hadha la wallahi wa bala wallahi wa kalla wallahi, wanda ya ce a'a wallahi, haka ne wallahi, sam wallahi, ba haka ba ne. To irin wannan shi ake cewa me ake cewa yaminul lagwi. Tace la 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 yake take cewa la taqadu alaihi qulubuhum, ko la taqadu alaihim qulubuhum, wanda zukatansu ba su kulla rantsuwa akan wannan abin da yake fita daga bakin su. Ay tajri ala alsinatihim alfazul yamin, wanda lafuzzan rantsuwar ne kawai suke fita daga harshen su, amma walakin biduni qasdi yaminin, ba tare da niyyar kulla rantsuwa ba. Har yau kuma daga Nana Aisha din dai daga Urwa, kamar da Ibn Kasir ya kawo duka a cikin tafsirinsa, yana cewa annaha kanat tata'awwalu hadhihi al-aya. Urwa yana cewa Aisha tana fassara wannan ayar la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum, wa taqulu, tana cewa huwa shay'u yahlifu alaihi ahadukum, shine abin da ɗayan ku zai rantse a kansa, la yuridu minhu illa sidq, ba komai yasa ya faɗa ba sai gaskiya, ya faɗa da niyyar gaskiya, amma fa yakunu ala ghairi ma halafa alaihi, sai abin ya zamo sabanin abin da ya rantse a kansa. Ban san ba in kun gane wannan. Mutum da ya taho daga nesa, aka ce wane ne wancan ya taho? A ce ai wane ne. A ba shi ba ne, wallahi shi ne, saboda ya ga alamunsa da yanayin tafiyar duka irin nasa ne. Sai da ya iso sai ga ashe ba shi ba ne, ashe ba wane ba ne ba. To kaga wannan ta shiga cikin yaminul lagwi, shi ma wannan ba a maganan kafara a kanta, tunda bai yi ta da niyyar ƙarya ba ko kuma da niyyar ƙulla rantsuwa, yayi ne dai ya gamsar da kai cewa shi ne. Domin abin da ake kama mutum a kansa shine warware rantsuwar, ba ita rantsuwar kanta ba. Gane? Domin inda ana kama mutum ne da yin rantsuwar, to ko hatta yaminul lagwi in kai sai a kama ka da laifi. Inda ana kama, inda ita rantsuwar ce za a kama ka, to ko yaminul lagwi kai sai a kama ka, tunda ita ma rantsuwa ce. Amma ana kama mutum ne da warware rantsuwar, ba wai ita yin ita rantsuwar ba. In ka yi rantsuwar shikenan, yanzu ba ka yi rantsuwa ba, to in ka riƙe rantsuwar baka warware ta ba, za a ce kai ka fara ko za a rubuta maka zunubi? Ba za a rubuta ba. Amma in ka warware ta, to yanzu nan ne za a kama ka da laifi in baka yi kafara ba. In kai kafara kuma sai ta kankare maka wannan abin da kai. Ina fata an gane wannan. Kenan a wa'annan rantsuwoyin duka da mutum yake faɗa a harshen sa, kaza kaza kaza, menene, eh wallahi, a'a wallahi, kaza, kaga ba wani magana warware su, tunda ba a kulla rantsuwar ba ma akan su, balantana a yi magana warwarewa. An gane? Lokacin da ya ce wane ne ya taho, wane ne, Sai ya zo ya ga ba shi ba ne, kaga bai kulla wani abu na rantsuwa ba da zai warware ba, ballantana a ce rantsuwar ta warware yayi kafara. Da haka sai dai a yi maganan wato rantsuwar tashi ta zama cikin rantsuwa da take yasashiya. To haka mantuwa da mutum zai yi, idan mutum ya rantse ba zai yi abu ba, sai ya manta da yayi rantsuwa sai ya aikata, sai bayan yayi ya gama sai ya tuna ashe ya rantse ba zai yi kaza ba, to shi ma nan ba maganan kafara, yana cikin rantsuwoyi yasasshiya. Domin a lokacin da ya warware rantsuwar bai warware da niyyar warware rantsuwa ba, yayi ne bisa mantuwa, kuma shari'a tana yafe mana abin da muka yi bisa mai bisa mantuwa, abin da muka yi bisa mantuwa. Da haka idan mutum ya yi rantsuwa ba zai yi kaza ba ko sai ya yi kaza, to ana nan ana nan sai ya manta sai ya saba ya karya rantsuwar da mantuwa, shi ma ba maganan kafara, wanda shine magana mafi inganci ta malamai. Sannan haka wanda ya rantse bisa kuskure, ya rantse bisa kuskure, yana nufin kaza sai ya rantse da kaza, yana sai ya ce wallahi ba zai yi kaza ba, sai ya faɗi sabanin abin da ya niyyar rantsewa a kai, to wacce rantsuwar da ya ba ta da kafara, ba magana a ɗora masa kafara, domin ba a kanta ya ƙulla rantsuwa ba. Ana kama mutum ne bisa ga abin da ya ƙulla rantsuwa a kai, shi kuma ya yi wannan abin ne bisa ya faɗa bisa kuskure ko bakinsa ya kuskure. An gane, ya ga matarsa wata mai kama da matarsa da kaya irin nata da komai, ta fito daga wani gida, ya ɗauka matarsa ce, sai ya rantsuwa wallahi in ta je gida sai ya yi mata wani abu. An gane, ashe ba matar shi bace. Yana zuwa gida sai tardo matarsa cikin gida. A'a, to wace ce na gani a can? Ashe ba ita bace. Ba ya riga ya rantsuwa in ya zo gida ko sai ya mare ta ko sai ya yi kaza. An fahimta, tana iwa ya rantse da wannan, ko in ya zo gida sai ya yi mata kaza ko sai ya yi kaza. To idan ya zo ya ga ba ita bace, kaga shikenan ba maganan kafara, ba magana yayi kafara akan wannan abin da yi, tunda abin da ya kulla rantsuwa akai din ba shi ba ne, bai tabbata ba. Ban san bayan kuna ganewa. Dan haka duka waɗannan hukunce-hukuncen idan mutum ya shiga cikin littattafai na fiqihu zai ga malamai sun tattauna akai. Haka mutum ya rantse akan sabo, ka rantse sai ka sha kwalban barasa, in ka rantse sai ka sha kwalban barasa, to da ai ba za a ce sai ka yi kafara ba ko? Ba maganan kafara, sai dai ka fasa shan barasa haramun ne, sai ka fasa, ba maganan kafara. Ko kuma ka rantse cewa sai ka bar wani abu na wajibi, wani abu ne yake wajibi akan ka sai ka rantse ba za ka yi shi ba. An gane wannan? Wato sai wato mutum ya rantse game da barin wani abu na wajibi, nake son cewa mutum ya rantse akan barin wani abu na wajibi. Abu wajibi ne akan ka, amma sai ka rantse cewa ba za ka yi shi ba. Misali ka rantse ba za ka yi sallah ba, wallahi wallahi yau ba zai yi sallah ba, ka rantse. To kaga nan idan ka yi sallah sai a ce sai ka yi kafara? Ba maganar kafara, don sallan dole ne ka yi. Da haka za ka yi sallar ko ba maganar kafara a kanka. Akwai malaman da suka ambaci kafara akan wani abubuwa, amma duka mana maganar abin da yake mafi inganci ne. Magana mafi inganci babu kafara akan duk wanda yi wato wa'annan abubuwa. Rantsuwa akan sabo ba maganar kafara, wace ka rantse sai ka aikata sabon Allah, sai dai kawai ka bari. Ka rantse ba za ka yi wani abu da ya wajaba akan ka ba, to shi ma ba magana cewa bayan ka aikata wannan abin da ya wajaba akan ka sai ka yi, sai a ce kuma sai ka aikata kafara. Duka malamai sun ambaci wannan, domin abin wajibi ne kuma dole ka yi. Rantsuwa ce akan cewa ba za ka yi shi ba, ba daidai ba ne. Yanzu an wajabta maka dole kuma dole ka yi, ko ka rantse sai ka aikata wannan abu. Haka sabo kuma haramun ne, dole ka bar shi, domin yin abin da aka hana aka haramta maka da barin abin da aka wajabta maka duka sabo ne. To rantsuwa akan sabo shi ma duka malamai suka ce ba ta da kafara. Don haka dai a dunkule idan kana son ka gane yaminul lagawi, ka kasa ta gida biyu. Shine rantsuwar da take gudana akan harshe, akan harshen ka ba da niyyar kulla rantsuwa ba. Wannan dabit na farko kenan. Amma da sharadi ya zama ba akan ƙarya ne kake rantsuwa ba. Amma in akan ƙarya ne kake rantsuwa, wannan kana da laifi, kana da laifi. Akwai irin wannan rantsuwar amma kuma ya zama akan ƙarya ne kake rantsuwa. Wane na baka sako, na ce wane ka kai? Eh, na kai wallahi, kuma baka kai ba. Kun gane? Na kai wallahi, eh wallahi na kai mishi. Wai ka gaya ma wani saƙon nan da na baka? Wallahi na gaya mishi, ko baka gaya mishi ba. To wannan kana da laifi, tunda kai ka san ƙarya kake lokacin da kace wallahi baka. Wannan tana da zunubi.
Ba a maganan kafara, ita ma ba kafara za ka yi ba, amma ka aikata laifi domin rantsuwa ce ta ƙarya. Amma rantsuwar da take gudana a harshe irin wannan na sabo bisa abu na gaskiya, eh haka ne wallahi, lahiya lau wallahi, ya gida wallahi, wanda duka baya da wani matsala. Da niyyar a zuciyanka baka kulla niyyar ƙarya ba. Sannan abu na biyu, ya kasance mutum yayi rantsuwa tare da niyyar itikadin gaskiya a cikin zuciyarsa. Lokacin da ya rantsuwar da gaske yake, daga baya sai abin ya bayyana cewa ba haka ba ne. Shi ba wannan ta shiga cikin yaminul lagawi. Ka rantse akan abu da tunanin cewa tabbas haka yake, sai ya bayyana daga baya ba haka yake ba. Ka ce wallahi wannan abin nawa ne, littafin nan nawa ne, wallahi nawa ne. Sai daga baya ce duba dai da kyau, sai ka duba ka duba, a eh ba nawa ba ne. Lokacin da kake rantsuwar ba da niyyar ƙarya ka rantse ba. Kun gane ko? Baka dai da rantsi, ka rantse da bisa ga hakikan cewa naka ne, sai daga baya ya bayyana gare ka cewa ba naka ba ne. To malamai irin su Imamu Malik a cikin Muwadda da sauransu duka sun tabbatar da cewa wannan rantsuwar tana daga cikin yaminul lagwi wanda ba a yi mata kafara. To haka mantuwa da muka ambata, da kuma kuskure da muka ambata, da zato da muka ambata, ka zaci abu ga yadda ke sai ka rantse, ka ga matarka ta shiga wani wuri, wata mata ta shiga wani guri, ka yi zaton cewa matarka ce, ka rantse, sai daga baya ta bayyana maka ba ita bace. Duk wa'annan rantsuwoyin ire-iren su, rantsuwa akan sabo, rantsuwa akan zunubi, duk wannan suna cikin yaminul, wato yaminul lagawi. Ka rantse cewa sai ka sha giya, to kar ka sha, ko baka da kafara. Ka rantse cewa ba za ka aikata wajibi ba, to ka je ka aikata wajibin, kuma ba maganan kafara. Da haka wa'annan rantsoyin Allah ya ce baya kama mu da su. La yu'akhizukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum. Allah baya kama ku wato da yasasshiya a cikin rantsarantsanku. Walakin yu'akhizukum bima kasabat qulubukum. Sai da yana kama ku ne da abin da zukatanku suka kulla, suka tabbatar. Ay yu'akhizukum yu'aqibukum bima qasadathu qulubukum. Yana kama ku ne da abin da zukatanku suka yi nufi, suka kulla niyya a lokacin rantsuwar. To abin da zukata suke kulla rantsuwa akai nau'i biyu ne. Ko dai ya zamo ma aqattumul ayman, abin da kai niyyar kulla rantsuwa a kansa, ka rantse sai ka yi kaza, abin da yake na alkhairi, ko kuma ka rantse ba za ka yi kaza ba, abin da yake na alkhairi ne. To wannan ka kulla rantsuwa akai. Daga baya sai ka gano sabanin abin da ka rantse din shi yafi zama alkhairi, to sai ka warware rantsuwarka. An gane? Sai ka yi kafara, sai ka ci gaba da yin wannan abu. Wanda ana ce mata yaminul munaqida, ita ce ake yi wa kafara. Bayanin kafaranta ya zo a cikin Suratul Ma'ida. Za mu yi bayanin sa insha Allah, saboda yanzu lokaci ya riga ya kure. Nau'in rantsuwa na biyu wanda ake kulla rantsuwa akai a zuciya shine mutum ya rantse da abu kuma ya san ƙarya ne. An gane? Ya rantse, zuciyarsa ta kulla rantsuwa, amma a zuciyarsa kuma ya san abin ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. To ita kuma ana ce mata yaminul ghamus, rantsuwar ƙarya wadda take dulmiya mai yinta a cikin wutar jahannama. To wa'annan rantsuwoyin guda biyu su ake kama mutum da laifinsu. Ta farkon tana da kafara, ta biyun kuma malamai su yi magana akan ta ba ta da kafara, yaminul ghamus, sai dai maganan tuba, duk da akwai tattaunawar malamai a tsakani, wanda kuma za mu bar wannan tattaunawar sai mun zo darasi mai zuwa, sai mu tashi kan wannan gabar walaki yu'akhizukum bima kasabat qulubukum. Idan mun ji nau'ukan rantsuwa wanda ba a kama mutum da su, in mun zo darasi mai zuwa sai mu tashi akan wani nau'in rantsuwa ne ake kama mutum in yayi, ake kama mutum da su, kamawa ko ta yi kafara ko kuma kamawa ta yi je yi ta tuba ko wani abu da ya kama da haka insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa yi daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.